الحمد لله رب العالمين، أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, bayan godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda muka saba dukkanin mako muna na cikin wannan littafi na Sharhul Usul Thalatha, wanda kuma yau muna kan darasi na huɗu cikin yardar Allah. Idan ba manta ba, mun kwana kan bayanin da shi mai littafi ya ɗauko mana dangane da abin da ya shafi sharhin babban bujimin malami a Sheikh Abdullahi bin Baz, Allah ji kansa da rahama, dangane da matsalolin da malam ya shimfiɗo guda huɗu da yake son kowane mumini, kowace mumina, manya da ƙanana, kowa ya san su. Waɗannan abubuwa idan zan tuna mana su ne al'ilmu wal amal bihi, ad-da'watu ilayhi, as-sabru 'ala al-adha fihi. Na farko ilimi, na biyu aiki da ilimi, na uku kira ga ilimin, na huɗu haƙuri akan cutar wadda take ciki. Bayani da yawa ya gabata akan wannan, to shine muka ɗauko akan al'ula na farko, al'ilmu. Mala ya ce ilimi. Fa alal insan, yana kan shi mutum, an ya ta'allama, lalle ya nemi sani, wa ya tabassara, sannan ya lura, hatta ya kuna ala bayyana, har ya kasance akan wato abin da yake na bayyanannen abu, wato abin da yake kan hujja. Saboda shi wannan addinin namu, addinin musulunci, addini ne bayyanannen addini, ma'ana addini ne wanda yake da dalilai kuma yake da hujjoji, ba wai kawai haka yake kira zuba ba. To kuma wajibi ne a ce mutum ya yi sanin kana yin abin da yake ka san shi, saboda abubuwa ne ga sunan daki da daki wanda za a gaya maka ka yi kaza amma yana da sharaɗi, ka aikata kaza alhali yana da ladubban da ya kamata a ce za a yi shi. Da yadda zuwa tsarkin nan bayan gida da mutum zai yi, da yadda saka riga da za ka yi ko cire riga ko cire wando ko takalmin da za ka sa ko cire takalmin ko shiga masallaci ko fita masallaci ko fita daga gida ko shiga daga gida ko hawa abin hawa ko yin tafiya, duk wannan addininmu na gata bai bar mana komai ba sai da ya bayyana mana, gashi nan ala bayyana ala basira. To don haka wa ya rafa din Allah, wa ya rufa din Allah, ya san addinin Allah alladhi khuliqa min ajalihi, wanda aka halicce shi domin sa. Domin an halicce mu saboda me? Saboda addinin Allah. To don haka wajibin da yake kan mutum shine ya san wannan addinin da yake yi wanda aka halicce shi domin yin sa. Amma yanzu aka tambaye ka me musulunci, sai ban san musulunci ba. Me ginshiƙan musulunci? Bai san me ginshiƙan musulunci ba. To kun ga an faɗi. Kamar wani lokaci can baya aka samu wani alƙali mai hikima, ina ga ko yana son ya ilmantar da su ko kuma ya bi wata hanyar da zai ladabtar da su masu laifin ne, ga tambaya ya dinga yi musu akan farillan alwala, sunnonin alwala, shika-shikan musulunci. Allah ba sai ya faɗa ba. Duk abin da suka yi ta faɗa shirme ne, balagaggun mutane ba yara ba, amma ana yi musu tambaya ba san komai akan wannan ba. Allah sauwaƙe. Kuma da ma hakan ma aka fito da shi wajen hukunta mutane. Ai na taɓa faɗa a lokacin da muke karatu littafin Akhdari cewar da kamata yi waɗannan matasan da suke ta rashin hankali, shaye-shaye, daba da sauransu, sun hana mutane su zauna lafiya. Duk wanda aka kai shi Don ma gidan yari ne, in ma a wajen gidan yari za a ajiye shi, to a sa shi ya je ya haddato littafin Ahalari kawai. Idan ya haddato wannan, ya gama zaman sarƙarsa, ya cinye sarƙa, ya gama zaman gidan yari. Saboda bayan da za a yi mutum ya karanta wannan littafin a cewa bai san addini ba, tun daga tushe har zuwa ƙarshe, sai ya sallame. Kun ga sallarsa, idan ma sallar tana da matsala, saboda haka hanyar da zai biya gyara ta ya riga ya sani. To da an huta, saboda gaba ɗaya shi littafin Ahalari gyara mutum yake, gyara ne gaba ɗaya. To da kun ga an samu sauƙi insha Allah wajen wannan hayaniyar da take ta faruwa. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wa hadha al-ilmu, mala ya ce wannan ilimin, huwa ma'rifatullah, shine sanin Allah. Shi maganar batun maganar ka san addini, kuma ilimin da ake magana to ilimin sanin Allah. Wa ma'rifatu nabiyhi, da kuma sanin annabinsa. Wa ma'rifatu dinil islam, da kuma sanin addinin musulunci, bil adilla, da dalilai. Fa hadha awwal shay, wannan shine farkon abin da an ya tabassara al-abdu, lalle bawa ya lura ƙwarai da sanin man rabbuhu, wane ne ubangijinsa. Wannan ko kabari fa mutum ya shiga, Munkar da Nakir da za su zo su tashi mutum, san ba abin da za su tambaye ka, da me ka zo, kuɗi ka kawo? A dama ai an san sai an caje ka za a kai ka. Wuce irin shiga kai ta alfarma ce ko menene? A alawayya ne, kafin kai na gaban kama da suka zo irin su zo da shi. Yanzu su ma kuma kai ma da ka zo a haka ka zo, duk shiga iri ɗaya ce, ba wani bambanci, alawayya alawayya da farare. Kuma ba wanda za ka ga an sa masa shadda ko leshi, a shi farin dai wannan kyallan da ka saka wancan ya wancan kowa da aka za abin da shi. Saboda haka kawai abin da suke tambaya tashin farko, man rabbuka, wa Ubangijinka. Don kana son amsar ta fita a can, to ka san man rabbuka a gidan duniya, ka yi aiki da man rabbuka a gidan duniya, ka samu fahimta da man rabbuka a gidan duniya. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wal akhirah. In kana son furici ya tabbata, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan kuka binne dan uwanku, to ku roƙa masa Allah gafara da damar da zai furici. Istaghfiru li akhikum, ko ku roƙa wa dan uwanku gafara, wa thabbit lahu tathbita, sannan ku roƙa masa damar ba da amsa, yin furicin da zai yi. Da an ce man rabbuka, sai ce rabbi Allah. To ya tsaya ya san Allah a gidan duniya, da haka yana da amsar sa ya tafi. Kana aji ba kai karatu ba, kana makaranta ba kai karatu ba, malami ya ilmantar, ranar jarabawa idan aka zo aka tambaye ka ba kai karatu ba ko baka je makaranta ba, me zaka ce? Kun ga baka da amsa. To yanzu ka shiga cikin kabari, dama gidan duniya haka dan a jarraba ka, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya mu gidan duniya, ya halarci rayuwa da mutuwa, ya ce dan me? Dan ya jarrabe mu, ya ga waye mafi kyawun aiki, waye aikinsa zai kyau, waye kuma zai zo ya ta shirme. Malam ana gaya masa yana shi gara daba na magana, ya ce sai ya kashi, ce sai ya caccaka, har maimaita yake caccakawa zai, saboda kawai bai ɗauran dan adam ba bikin komai ba. Kuma har su fara ma irin abin nan ba za a bari ya yi ibada ba. Limaman da ake suke da kima a cikin unguwanni, to su ma sai ya zama na cewa mara kunya yaro zai iya rubuta takarda ya ce ku yau kai liman, yau muna da abin da za mu yi, saboda haka ra'ayi sallah. Ina kake da wannan damar? Kuma idan babu sallah kuma me za a yi? Ai ba sallah kuma lamari ya riga ya lalace. Ai wannan haɗakar da wannan fitowar, hikimar da take ciki da hikimar take tattare da shi da alherin da yake tattare da shi, Allah ba zai lissafu ba. Ai sallah asuba ka taso ka bar gadonka, duk daɗin gadon, duk girman gadon, duk sanyin ɗakin, ka taho. Kuma duk zafin masallacin, duk duhun masallacin, duk matsuwar masallacin, aka ce nan za ka zo. An kira sallah ka zo ka shigo a sallata tare da kai. Ka ji kana ƙaunar ɗan uwanka, ka ji wata irin nutsuwa da kwanciyar hankali malam, ka zo ka sadu da mala'ikun da za su suka karɓi aiki. Saboda haka wasu sun tafi, wasu sun zo. Azahar ba za ta wuce ka ba, la'asar ba za ta wuce ka ba, isha'i ba za ta wuce ka ba, magariba ba za ta wuce ka ba. Ya ba za ka zauna lafiya ba? Ya duka ɗauka wannan wahala ce.
To sai ka samu damar da za ka yi furuci, ka samu damar da za ka amsa tambayoyin da za a yi maka. Amma ka zo ka biyo wa sakarci da shashanci, a ƙarshe an zo an tafi lahira kuma kai baka san komai ba. Ka je lahira baka san komai ba, kai baka yi ilimin ba, baka san ilimi ba. To kun ga daga nan shikenan. Mutum da kansa aka ce da shi me ya sakamakonsa, shi ma ya san. To lallai mu san Allah, wajibi ne mu san Allah din don a gidan duniya kafin mu je lahira. To da haka mala ya ce fa yarfu anna rabbahu al-khaliqu alladhi khalaqahu wa razaqahu. Ya san cewa lallai ubangijinsa shine wanda ya halicce shi. Al-khaliqu mahalicci, alladhi khalaqahu wannan da ya halicce shi, wa razaqahu kuma ya azurta shi. Da haka mu sani da halitta da arziki da jujjuya al'amura duk wannan nawaye, wannan na Allah ne. Ba ɗan adam, ba ni magana za ka yi aure saboda haka kana tsoro ko ta shigo wata sai Allah ya fara jarraba ka, mota ka ta yi karo, gobara ta kama rumfar kasuwa, ka yi shuka saboda haka bata kai ba, sai kuma ka tsani wannan matar, ce ta ce mala'in kai, ta ce masibar ko sai an je sai an duba maka, an sa ka kayi fitar asuba, ka je ƙarƙashin bishiyar da tsuntsaye ke taruwa, ka kurma ihu sun watse. Da haka ɓangaren da suka yi idan ba na arzikin ba ne a ce to karkata, idan na arzikin ne sannan a ce maka ina Allah. Kana sanin Allah ba ruwanka da wannan, ka san shi yake mai azurtawa, da haka kuma shi yake talautawa. Yanzu da can bai baka ba, bai nan bai tsiyata ka ba, sai da kai auren shi kenan sai tsiyata. Baka san jarraba ba ce, da yin auren da haihuwar 'ya'yan duk jarrabawa ce, duk jarraba ka Allah yake ta yi, kuma so ake a ga haƙurinka, a ga dauriyarka. Yaya yanzu nawa ne waɗanda suka shigo musulunci? Kun ga irin ta nan, munafukai suna zaune suka ce ga irin ta nan, mu dama sai da muka san dama wannan rana za ta zo, ai mun hana ku, muka ce kar ku bi shi, kar ku ji, ko ki yadda ku kama hanya ku tafi, yanzu gashi nan an je da an karkashe ku. To su ba san a kisan da aka yi musu alheri ba ne, shahada ce, kuma kowa zai burin samun wannan alherin da suka samu. To da haka wannan wanda ya halicce ku kuma sannan ya azurta ku, wa asda ilaihi ni'am, sannan kuma ya antako da ni'imarsa zuwa gare shi wannan abin da ya halitta, wa khalaqa man qablahu, ya halicci wanda yake na gabaninsa, wa ya khalaqa man ba'dahu, kuma yake halitta wanda yake na bayansa. Wanne ne wannan? Huwa rabbul alamin, shine ubangijin talakai gabaki ɗaya, Allah kenan. Wa annahu al-ilahul haqq, shine fa abun bauta ɗin nan da gaskiya, shi kadai, al-ma'bud, abun bauta, alladhi la yastahiqqu al-ibadata siwahu abadan, wanda babu wani wanda ya cancanci bauta bayansa har abada kuwa. Daga nan har a naɗe ƙasa ba wanda zai ɗauki wannan matsayin ilahu abun bauta in ba shi ba, babu shi. La malakun muqarrab, mala ya ce ko wani makusancin mala'ika, wala nabiyyun mursal, ko kuma wani annabi mursali da aka aiko, wala jinnun, kai ko wani aljani, wala insun, ko wani mutum, wala sanamun, ko wani gunki, wala ghairi zalika, kai ko wani abin da ma ba a faɗa daga cikin waɗannan ba. Bal ibadatul haqqu lillahi wahada, kai dai bari, in dai bauta ce aka yi maganar bauta, to kawai ta cancanta ga Allah ne shi kadai, shi kadai. To sai da sanin ilimin tauhidi shine ba za ka je wajen boka ba, ba za ka je wajen waɗannan 'yan tsubbace-tsubbacen ba, ba za ka tafi wajen waɗannan masu siyarce-siyarcen ba. Amma wallahi ba ka san Allah ba, to sai an samu matsala. Yanzu kun ji labarin wani mutum da gaba ɗaya rayuwa ta yi masa zafi, cikin kwana biyun da ya ɗauki matarsa ya je ya kai ta asibiti akan maganar haihuwa. Amma suka ce tun a hanya yake ta bala'i, yake ta masifa, kamar su suka ɗaura mata talauci. Kuma shi cikin nan na waye? Nasa ne ba. Amma gani yake kamar mata ta ɗaura ma kanta ma cikin. Suka kama hanya suka tafi asibiti. Don banda sakarai, wai an zo za a tsallaka titi, wai suna tare da surukarsa ba, wai miƙa hannu ya kama surukar wai ya tsallakar da ita. Kaji sakarai. Surukarka, shi yasa sun wasu surukan muke ta gaya mu. Ku ji tsoron Allah, ku dawo da tsarin surukuta, ku dawo da kunya. Amma kullum ku zauna saboda haka ku kamar wai wayewa ce. Ina wani magana wayewa? Surukuta ba wasa ba ce.
Saboda haka tun daga ne yake ta masifa har aka zo asibiti. Da haka matar da take kan naƙuda ko take cikin wahalar naƙuda ko har ta zo ta haihu, kuma ƙarshe a gadon asibiti za a ce kuma an mata saki. An samu ƙaulani, wasu sun ce saki uku ya ambata. Da ya ce saki ukun nan, aka ce masa ya kai uku? Ya ce ai dama can akwai guda ɗaya. Ce huɗu fa kenan? Ya ce eh, duk ta tafi da su, ya bata. Aga wannan bai da karatu, bai da ilimi, bai sani ba. Allah ce at-talaqu me marratan, saki one after the other, ɗaya da ɗaya ake yin sa. Sai an yi ɗaya sannan sai ɗaya biyo baya, ba a curewa a dunkule. Saboda haka shikenan sai a ce to gashi nan. Har ake samu wasu jahilan ya ce yayi saki 1000. To dubu ya za a yi da su? Ya ce duk su raba da ita da dangi. To me alakar dangi da wannan auren naka? Matar da kake aure ta ce yanzu ka samu saɓani ta kuka rabu, shikenan ko? Ya ce su tafi su je su rabu. To wannan wahalar rayuwar kowa tana taɓa shi, kuma kowa ya san da wahalar rayuwa, amma me ake yi? Ba haƙuri aka ce ai ba, ba daure ake ba, kuma kai kaɗai ne? Ai ba kai kaɗai ba ne. A hakan halin duk da yake ciki, na yi imanin wallahi ya huwa. Ana bajewa da an bashi tarihin wani, yanzu ga wani, ga wani, ga wani, wallahi za ka ga cewar ya koma ya laƙwas. Kuma wannan shi ya kamata. Ko da yaushe idan ka shiga wani yanayi, kawai ka sa Allah a gaban ka, ta tana Allah, kawai kai ta gaya wa Allah, baka da wata mafita in dai ba wajen Allah ba. La malja wa la manja ai illa ilaihi. Kawai matsira da mafaka ba ta ko ina sai wajen Allah. Kawai in ka tsere, kawai ka tafi wajen Allah, ka ce ga ka. Sai yake faɗa wani bawan Allah da ya fita ya bar gidansa, wallahi ya tafi inda ya je sallar azhar, shi da kansa yake faɗa, yake cewa baya tsammanin motar mansa za ta iya mai da shi gida. Amma da aka yi sallar azhar nan, ya ce daga hannu yana gaya Allah, Allah ka san yadda nake, ka fi kowa sanin halin da nake ciki, Allah ka san ba yanda zan, kuma gidansa ya baro gidansa ba yanda za a yi. Amma ya ce a nan Allah ya yi Allah nasa. Yana sauke hannun, wani ya gama nafila kusa da shi, saboda haka ya masa haka, ya ce unguwa ne. Ba jin me yake faɗa yi ba, wallahi yana duba ga 50,000 ce, sai ji wani irin kwanciyar hankali da na zuwa malam. To yanzu da ya fito yana ta faɗa da mutane fa, tsinannu, marasa albarka, marasa kaza. Sannan na faɗa mana wanda aka taɓa cewa shi kuma saboda ya nemi 500 ya rasa, ya ce da ƙahon busar tashin alƙiyama na hannunsa, a ranar zai busa Allah kowa ya mutu. Saboda mutane su kullum tunaninsu idan dai jifan ba kansu ba to kan kowa, ko kuma a'a in bala'i ya same su to ya samu kowa, ya samu kowa. Ba haka ake ba. Ana son a ga dauriyarka, ana son a ga haƙurinka, ana son a ga himmarka, abin da ake nema kenan. To amma yanzu sai ka samu kawai shikenan mutane kawai sai su makance. An sani akwai wahalar rayuwa, kuma akwai buƙatar ita gwamnati ta sake nazari, musamman maganar subsidy ɗin nan. Yanzu dai shugaban ƙasa ya ce kun ga za a fitar da kuɗi biliyan 150, za a siyo abinci a rarraba mutane. Wannan mafita ce? To ma iya cewa sannu mai girma shugaban ƙasa, Allah ya saka da alheri, tunda mutane a cikin wahala, kuma idan aka yi tallafin zai sanyaya mutane, amma wallahi ba mafita ba ce. Saboda yanzu su marasa tausayin nan da suke ɓoye kayan abincin nan, kullum suke ƙara masa kuɗi. Yanzu sun ji kun ce za ku zo ku sai kayan nan, yanzu za su sake gallaza mana, yanzu za su ƙara daga daraja. Da kun sani cewa kuka yi za ku fita waje ku je ku siyo abinci a waje, wallahi tuni za su karya abincinsu, saboda sun san kuka shigo da wancan abincin, to su kuma nasu zai kwanta. Su fa ba wazi suke ganewa ba, abinda zai taɓa jikinsu ya muntsine su, wallahi kullum shi suke tunani kawai. Amma tun yaushe muke ta faɗa ji tsoron Allah? Malamai ba suna ta faɗa ba, ku tsoraci Allah, ku tausaya bayan Allah, ku sassauto da abin nan. To kuma babu abin da yanzu zai taimaki bayan Allah, mutanen Najeriya, wallahi fiye da maganar subsidin nan a gyara shi. An ce tallafin nan baya amfani, mu ko mun gane na amfani. Yanzu ba ta cikin kuɗin tallafin ba ne yanzu aka je za a ɗebo miliyan 150 a zo a dawo da su, ko biliyan a zo a bayar. To da hakan mu a sako da man na komai ya sauka.
Duk da wani ya ce wai a Najeriya wai ba abin da yake sauka. Wani ya tashi ya tashi kenan. Wannan ba hujja ba ce. Ka ce idan ya tashi ya tashi kenan. A'a, akwai hanyoyi da yawa wanda za a bi. In kasuwan nan har yanzu ba je sanda aka kira wasu aka zauna da su, aka ce bari a tattauna da su ga abin da halin da al'umma take ciki. Ku me matsalar ku, mu taimake ku. Me matsalar al'umma din da muke ta jin suna ta kuka, su ko mu taimake su. Kar ya zama na ku dan Allah ya tsallakar da ku kun shiga romo gadon bayan al'umma ko kuka hau, kuka je kuka zama abin da kuka zama. Yanzu kuke jin daɗin AC, kuke jin daɗin motoci, kuke jin daɗin gidajen da kuke zaune, kuke jin daɗin kujerar da kuke mulki a kanta, sai abin da kuka ce ga tsaro ta ko'ina, ta gaba ta baya, amma kuma ga wasu wurare saboda haka tsaron babu. Ana ta satar bayan Allah malam, maza da mata. Wallahi abin ya ta baka takaici. Ko yaƙi ake ba, mace fa ita babu ruwanta ba, yaro fa babu ruwansa ba. Amma yanzu da 'yan matan nan, yara da dattijan nan, har mahaifiyar wannan Dauda ɗin nan da aka ce an ɗauka, Allah ya bayyana ta, Allah ya daidaita. Wallahi wannan duk abin duk masifa ne. Da sauran garuruwan da kun ga an tattashe su, me suka yi? Ba su yi komai ba. Allah sauwaka. To don haka a dage a yi ta karatu, a yi ta ilimi, saboda kar ka ɗauka cewar yanzu wahalar rayuwa da kake ciki laifin wane ne, laifin wane ne. Wani bai maka komai ba, ka fito kana rigima da maƙocinka a kasuwa, kana rigima da abokin kasuwarka saboda shi wurin rumfarsa ana ta shiga ana ciniki, kai kuma wurinka ba kai ciniki ba. Laifinsa ne? To laifin waye? Allah dai ba zai laifi ba, ko kuwa? To tunda Allah bai maka laifi ba, kaga ba za ka ce ai Allah ne ya hana ni zan ciniki ba. To amma dai Allah kuma shine bai kawo maka ba. Arzikinka yana tafa, idan ya zo kuma wallahi sai ka yi, sai ka yi, sai ka samu. Kuma ta inda baka tsammanin za ka samu, wallahi ta nan za ka samu. Da haka dai a tsoraci Allah. Kuma gwamnati kullum muna faɗa ta ji tsoron Allah, daga sama har ƙasa ku tsoraci Allah. Wallahi wannan al'ummar da kuke ganin cewar tana ta shan wahala ɗin, ko ki ku saurare ta ku taimaka mata, ita ce gatanku da addu'o'i idan kuna rayuwa a duniya kenan. Innama tunsaruna wa turzaquna li du'ai du'afaikum. Raunanan cikin ku idan suna muku addu'a za ku samu taimakon Allah, sannan ko za ku samu arziki da addu'ar raunana. To in kuka tafi lahira kuma ba su waye ma za su raka ku? Ba masu raunin ba ne? Kaga su suka iya wankan gawa, su suka iya saka likafani, duk masu rauni ne ba. Ba alhajiwa ne ka ji wani harshakin wani dan boko ko wani mai matsayi ko mai mulki shi zai naɗe shi a cikin abin nan. To haƙar kabari su waye suke yi? Gaskiya ne, ba talaka ne suke yi ba. Amma tun yaushe yanzu masu haƙar kabarin zaka ji suna ta kuka? Babu, babu. Tun da aka samu masu haƙar kabarin nan, wallahi zaka je ka tarar da makabartan mata fi daɗewa bata cika ba, saboda sun san daidai yadda za su yi. Amma da kowa ɗebi da kanka yake, yadda ka san gida zai je gina, sai je kawai shi kenan sai kamfaci wuri ya je ya daddatsa. Amma yanzu kun gani an samu sauƙi. Kuma kan ku je ku kai mamacinku tuni sun gama, ba albashi, ba kulawa, ba komai. Amma ba sani ba ko ƙananan hukumomi suna albashi, suna yi ne? To Allahu alam. Don ba a yi sai a yi, in kuma ana yi ku ƙara musu don sun cancanci wannan ɗin, a dube su. Allah ya sa mu dace. To saboda haka in dai bauta ce, to kawai Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya cancanci wannan bauta. Wa huwa al-ma'budu bi haqqin, shine abin cancanta da bautawa, subhanahu wa ta'ala, tsarkakakken sarki. Wa huwa al-mustahiqu, kuma shine mafi cancanta bi an yu'bad, da bauta masa. Wa huwa rabbul alamin, shine ubangijin talakai. Wa huwa rabbuka, shine Ubangijinka. Wa khaliquka, kuma mahaliccinka. Wa ilahuka alhaq, kuma abun bautarka na gaskiya. Saboda ai akwai na ƙarya, akwai gunki da ake sassaƙowa a kawo aji. Yanzu mutum ma sai a bauta masa saboda darajarsa a wajen wanda yake bauta masa, alhali ba wannan, shi ma bawa ne kamar bawa ne kamar. Ba a yin bauta ga kowa sai gawa Allah shi kadai. Shine in dai bauta ce, to ka tafi kawai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, shine abinda wanda ake bautawa subhana, Tsarkaken sarki, wa ta'ala, maɗaukaki. Wa ta'rifu hadhihi al-mas'alatu al-ula, to lalle ka san wannan mas'ala ta farko. Wahiya, ita ce, an ta'rifu rabbaka, sanin Ubangijinka, wa nabiyyika, da annabanka, wa dinika, da kuma addinin naka, bil adilla, da dalilai. Shine qala Allah ta'ala, mala ya ce Allah madaukakin sarki ya ce, wa qala ar-rasul, manzo ya ce, la bir ra'ayi, ba wai da ra'ayi ba, wala yaqulu fulana, ba kuma zai ce bi qawli fulani, da maganar wana ba, bal bil adillati min al ayati wal ahadith, bari dai kawai magana ake daga ayoyin Allah da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaman lafiyar al'umma, zaman lafiyar mu shine littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Duk sun yi bayani ga yanda littafin Allah yake, ga yanda hadisin manzon Allah yake. Wa dhalika huwa ad-dinul islam, wannan shine addinin musulunci in bada, allazi anta ma'murun bid-dukhul fihi, wanda aka yi maka umarni da shiga cikin sa, wal iltizamu bihi, da kuma lizantarsa. Wa huwa ibadatullah, shine bautar Allah, allazi qala fiha subhanahu wa ta'ala, wanda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin sa da faɗin, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ba halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta wa Allah. Na nan aya ce cikin suratul Zariyat a aya ta 57. Malaci hazil ibadatu, wannan ibada, hiyal islam, tace shine wato musulunci. Wa hiya da'atullahi wa rasulihi, shine yin biyayya ga Allah da manzon Allah. Wal qiyamu bi amrillah, da tsayuwa da umarnin Allah, wa tarku maharimihi, da kuma barin duk wani abin da Allah ya ce ba kyau, wannan haramun ne ka bari, to ka bari. Hazihi hiya ibadatu, wannan ita ce ibada, allati khuliqa an-nasu li ajliha, wadda aka halicci mutane saboda ita. Wa amara Allah biha an-nas, aka umarci mutane da yi, fi qawlihi, a cikin faɗin Allah, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ku mutane ku bauta Ubangijinku, a cikin suratul Baqara aya ta 21. Ma'anar wannan, ay ibuduhu bi ta'ati awamirihi, ku bauta masa da yin da'a da umarninsa, wajtinabu nawahihi, kun nisanci duk hanin da Allah ya yi, wa islamul wajhi lahu, sannan ku sallama fuskokinku gare shi, wa takhsisihi bil ibada, kuma ku keɓance shi da bauta, subhanahu wa ta'ala, tsarkaken sarki maɗaukaki. Allah ke. Wannan shine bayani, kuma nan za mu kwana insha Allah, sai mako mai zuwa za mu ɗora da kan gaba kuma ta gaba. Kowa ya tsoraci Allah, kowa ya san Allah, kowa ya dage ilimi, manyanmu da ƙanananmu, mazanmu da matanmu. Sannan girma baya hana ilimi, gemu suka ce ba hana wasa, ma'ana gemu ba zai hana aje a yi karatu ba. Don haka dattijai ma kwanan nan ga sunan tsofaffi, sai ga an nuno su, abin mamaki da sha'awa, cewar sun je sun haddace Alkur'ani. Ina kake, ina nake, za ka kowa ya yadda. Allah ya karɓa mana, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya ba mu sauƙin rayuwa. Masu mana hidima da masu taimaka mana wajen isar da karatun da kuma taimaka karatun, Allah ya hidimta musu. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.